Dai mene wataƙila wannan EP DJ yarinyar ce.
Kin ga tun da dai har yanzu bai dawo ba. Idan ya dawo sai ki biyo ni da kuɗin gida. Ki kawo min sai ki zo ki karɓi abinki. Ko ba haka ba?
Wallahi ban san me yasa ma yau ya jima ba, bai jimawa har haka.
Assalamu alaikum.
Ya ina ta ce maka sannu da zuwa ka ki amsa lafiya?
Ki yi haƙuri.
Wallahi Anti Maryam ce tun ɗazun take zaman jiran ka dama. Gold ta kawo min wai tana son in siya, tana son ta yi amfani da kuɗi yanzu yanzu. 100,000 ne kawai.
Ki ba ta abinta, Aliya. Ki gaya mata ni ba ni da wani 100,000 da zan iya sayan gwal a halin da nake ciki yanzu. Gaskiya.
Haba dan Allah, ta kai awa ɗaya tana zaman jiran ka tun ɗazu sai daga kamar ne mata walakanci haba.
Aliya, ba ni da kuɗin da zan iya sayan gwal yanzu. Kin gane? Idan kuma ke kina da kuɗin da zaki saya a kankin kanki, to ki saya ki bata kuɗin ta ta tafi. Kin gane ai?
Yawwa. Ice ko dai kin yago mana da ɗan kawar kauri. Don ni ma na samu.
Anti Maryam wallahi ya ce bayi da kuɗi.
Kamar ya bashi da kuɗi. To da yake ce bai yi ra'ayin siya ba. Dan ni na san bai rasa ba.
Haka dai ya ce bayi da kuɗi, ki haƙuri.
Aikin banza kin sa na ɓata lokaci na a banza a wofi. Ni wallahi na sani ma na tashi ne tafiya ta da tun na je na kai wa Hajiya Binta ta riga ta bani kuɗin. Kin sa na ɓata lokaci na. Ina tsiya ina 100,000. Ina tsiya ina 100,000. Ai kin ga irin ta. Bari ki ji in gaya miki, Aliya, idan za ki canza taku ki canza. Dan ni ba zan iya zama da namijin da ba zai iya sai min abin naira 100,000 ba. Ina tsiya ina 100,000. Ki canza taku za ki canza, wannan ba mijin zama ba ne. Ba mijin arziki ba ne da za a zauna da shi. Ki canza taku na gaya miki, ke yarinya ce, baki san inda yake miki ciwo ba ne, shi yasa ni kin ga tafiyata ba zan iya irin wannan ƙananan harkokin ba 100,000.
Ki haƙuri Anti Maryam.
Allah ya sauwaƙe. Kin ɓata min ma rai wallahi.
My dear, gaskiya yau ne ka watsa min ƙasa a ido. Ai at least ko baka yi niyyar sai min gwal ɗin nan ba tunda kaga Anti Maryam ne ta zo, ya kamata ka saya min ko don gudun maganganunta ka san ta.
Aliya, ba ke me kika ɗauke ni? Saboda ni ne mai kuɗin banza ko kuma mai kuɗin banza? Shikenan kuma duk wani shara da bola da kika yi ba sai ki zo saboda ni Abbas ni ne mahaukaci ban san ciwon kaina ba? Sai banza sai wofi? To ai ga irin ta nan. A dalilin matsa min da kike in sayi wannan in sayi wannan da ke da Umma da Jazuli. Kun san na cikin matsala. Kuɗin kamfani ya yanke a kaina naira miliyan 40 ake nema a hannuna. Ina nake da hanyar samun naira miliyan 40, Aliya?
My dear, don Allah ka bar tunanin nan haka. Ka tashi ka je mu kwanta.
Duk ka zo nan kana ta. Don Allah ka manta komai, in Allah ya yarda zai dawo daidai mana.
Ba goma Aliya. Ki je ki zan zo in kwanta ɗin yanzu.
Don Allah ka tashi.
Ni akwai wani abin da nake tunani. Cewa na yi kin ga mutanen tun kafin su gane su san halin da ake ciki. Yana da kyau ni na zauna na yi tunani na yanke hukuncin da ya dace. Na ce me zai hana mu ɗauki duk kadarorin da muka mallaka mu sayar domin na samu na maida wa kamfani kuɗinsu. Kin san fa su kamfani ba su da asara kuma ba sa ɗaukan asara.
Haka ne, wannan tunanin kan shi ne daidai. Amma ni a tunanina, ai baya ga filaye guda biyu sai kuma motar ka banga babu wani abin da za a ce in an ɗaga an sayar za a samu kuɗi masu kaurin nan.
Aliya kenan. Kin manta da kuɗin da na bawa yayanki miliyan 3 zai ja jari? Ai kin san damar lokacin na gaya miki ba kyauta na bashi ba, aro na bashi. Kuma idan lokacin buƙatar kuɗi ya taso zan yi magana da kuɗi na maida wa kamfani kuɗinsu. So kin ga yanzu ai sai a yi mishi magana sai ya kawo kuɗin shi ma da a haɗa a ciki, ko kuwa?
Ayya, my dear, ai na manta ban faɗa maka ba. Ɓarayi sun je sun ɓalla shagon shi suka kwashe komai, ko sun ce ba su bar mai ba.
Aliya, kina so ki ce min kuɗin da na ba yayanki naira miliyan 3 ya ja jari shine aka je aka balle shago aka kwashe kayan? Amma tun lokacin da abin ya faru ku ba wanda ya gaya min, ke ba ki gaya min ba, wani ɗan gidanku bai gaya min ba, sai yanzu da nake buƙatar kuɗi na za a gaya min haka? A haka in aka yi haka an min adalci kenan?
I'm sorry dear. Na ga ai shi ma ba a san ran shi abin ya faru ba shi yasa.
To shikenan. Babu damuwa, na ji wannan. Yanzu sai ki ɗauki motata da motarki sai na haɗa na siyar. Na san dai ba wani kuɗin kirki za a samu ba, amma a haɗa a samu rage bashin da yake kaina na kamfani. Gaskiya.
Kaga dan Allah Abbas dakata. Yanzu duk cikin gidan nan ka rasa abin da zaka haɗa ka sai da shi har da mota na? Sai da inda ma ba da zuciya ɗaya ka sayan min ba.
Aliya, da bakin ki ke gaya min irin wannan maganar? Yanzu dama ashe akwai ran da zan kalle ki na gaya miki magana makamancin wannan, ke kuma ki mayar min da irin abin da kika mayar min yanzu? Ca nake abin da kika mallaka ga baki ɗaya ai nawa ne, na isa da shi. Yanzu dan ina cikin matsala na ce ki kawo mu sayar na samu na haɗa kuɗi na biya, shine zaki ce ba za ki bayar ba?
Kaga kawai malam shi kenan.
Ban taɓa tunanin za ki gaya min magana makamancin wannan ba Aliya a rayuwata.
Kaga, ni ba da wani manufa na faɗa ba. Idan hakan ya ɓata maka rai Allah ya baka haƙuri.
Aliya! Aliya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ina faɗa miki tuntuni. A kullum gaya miki nake cewar ki gina kanki. Kada wai ki tsaya ki dogara ki ce wai sai abin da mijinki ya baki sannan ki amfani da shi. To kin gani yanzu magana ta ta tabbata.
Ya samu matsala ya fara kai ido ɗan kan kayan da ya mallaka miki.
Ai gaskiya Anti Maryam, shawarwarinki su suka taimake ni. Don kin ga yanzu fa ina da filaye guda shida, amma ba tare da Abbas ya sani ba. Na tabbata da ya sani da ya lissafa su a cikin ƙaddarorin da zai sayar.
Ashe dai kin gane. Kin ga yanzu idan ya shiga cikin matsala sai ki dinga ɗaukar ɗan kuɗinki kina yin 'yan hidimominki ba tare da ya riga ya sani ba.
Allah ya so ni na yi farar dabara. Gaskiya anti, kin san rayuwar duniyar nan fiye da ni.
To ai dama gani ne za ki tsaya wai ke ki biye wata soyayya. Yanzu ya gaya miki ana magana wata soyayya? Ai yanzu kawai soyayyar ka kuɗinka. Wa ya gaya miki yanzu cewar akwai soyayya tsakanin miji da mata? Ai yanzu kowa kawai ta kansa yake yi. Duk wannan soyayyar yaudarar kai ce. Ba gaskiya ba ce. An gaya miki ni ta wasa ce?
Gaskiya Anti Maryam ke bala'i ce.
Yake.
Oga, a gaskiya kuɗin da ka kawo ba su isa su covering ɗin abin da yake ƙasa ba. Saboda issue ɗin shine kaga kuɗin nan sun yi kaɗan. Sannan banda haka ni fa ina da wani shawara ɗaya. Gudun kar a samu matsala, ina ganin kawai ka je banki a ranto kuɗi a banki a haɗa a ba kamfani kuɗin ta.
Haba controller. Wannan kuɗin fa da ka ga na kawo fa sai da na sai da motata. Na sai da motar matata. Duk wasu filaye da na mallaka da kadarori na sai da na kaɗar da su. Sannan fa na samu na haɗa wannan miliyan 14. Amma kana magana in je banki in ciwo bashi. Ta ina zan je banki kuma in ciwo bashi? Idan na ciwo bashin banki da me zan biya?
Ka san Allah, a gaskiya ni ban da abin da zan iya yi. Iya taimakon da zan iya yi kenan. Saboda gaskiya ka san kamfanin nan yanda yake.
Ya salam.
Allah sarki abokina. Ana suna da abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyaye gaba.
Amma ba komai. Na gode wallahi.
Kai, lokaci yayi. Bara mu wuce. Dama makaranta zan shiga, na ce bara mu biyo. Bara in shiga. Eh wallahi tallahi. Ka san daɗi na yana hospital.
Kun gane ita kaddara dama tana zuwa ne a duk lokacin da Allah ya aiko ta. Saboda haka ko dai mu fatan Allah ya samu dace.
Kaga abokina. Ina tunanin nima wucewa zan yi saboda akwai wasu yara da suka zo daga Kaduna.
Kai ma wucewar za ka yi? Kai ma wucewa za ka yi?
Zan ɗan je zan ɗan je bol ne magana su, ka gane?
Ina ka je?
Amma ba matsala dai, ka gane dai. Ka ga jira na abokina.
Abokina, ka yi haƙuri. Kar ka damu. Akwai Allah.
Yanzu ana san na zama abun gudu saboda kaddara ta same ni.
Ka yi haƙuri. Kar ka damu, ka ji? Muna tare.
Kana jina? Kafin mu ɗauke ka aiki a gidan nan, sai da muka baka sharuɗan mu, muka baka dokoki, ka karanta, ka tabbatar da su, sannan ka sa hannu. Don haka ba za ka cika kuɗin kamfani ba, sannan a iyale ka. Wallahi sai mun daure ka. Sai ka fito da wannan kuɗin. Miliyan 25? Miliyan 25?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Dan girman Allah ka saurare ni, ka tsaya ka ji yalla bai.
Hello?
Inna lillahi wa inna
Kuna ƙasa? To bara ga shi ne zan miƙa muku shi. Yana ofis ɗina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Dan girman Allah ka matsa. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Sama dan Allah.
Get out. Get out, my friend! Ka zo kamar mutumin arziki a taimaka maka. Ashe mu kake so ka je ba a cikin wuta?
Hajiya gashi nan minti 5 kawai na baku da abin da za ku. Minti 5 kawai na baku.
Abbas, kai ne ka zama haka?
Ni ne Umma. Duk abin da ya same ni laifi na ne. Na ɗauka zan iya kyautata wa kowa ba tare da na samu matsala ba.
Ban san abin haka yake.
To yanzu me ake ciki?
Kotu za su tura mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kuma na san tabbas ƙarshe sai na je gidan yari. Saboda ba ni da kuɗin da zan biya abin da ake tuhuma ta.
A'a Abbas, insha Allah hakan ba za ta kasance ba. Ina amfani na a tsakaninku, za mu zauna da ɗan uwanka. Duk yadda za a yi a nemo kuɗin da a mayar musu da kayansu. Ba zan bari hakan ta kasance ba. In Allah da ina raba za ka tafi prison ba.
Yaya Abbas, don Allah ka yi haƙuri akan abin da na aikata maka. Na yi nadama, in Allah da haka ba zai ƙara faruwa ba.
Ba komai da zubi. Kai ma kaga za ka koyi darasi kan abin da ya same ka. Ki daina kuka, ki yi haƙuri. Je je.
Ba tausayi, mahaifiyarsa ce fa ni ya muna tattaunawa za ka janye shi. Yanzu ne wani wace irin masifa ce, wani irin tashin hankali ne wani. Yanzu haka za mu tafi mu bar shi.
Mu je ka bi shi, mu je.
Mama ba.
Jazuli, wani al'amari mai gari ya waya. Ina amfanin irin wannan? Ka duba ka ga yadda yaron nan ya tsinci kansa a cikin wannan hali. Dama in dai mutum ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. An gaya masa, an gaya masa, yaron nan ya rufe idanu ya ce ya ji ya gani. Ina amfanin ka rayu kana tare da mahaifanka ba za su gaya maka yadda ba.
Haƙuri za ki Hajiya.
Yanzu baka ji yadda numfashi na yake ɗauke yake wani sama sama gaba ɗaya ba na jin daɗi. Saboda haka ne yanzu daga nan gida zan wuce. Kana ji ko Jazuli? Kai sai ka je ka samu ɗan uwanku. Yayanku ka je ka gaya masa cewa shi ne zai zo wannan wajen. Dan ni wannan aikin ai ba aiki na ba ne.
Insha Allah.
Kuma ku tabbatar idan kun zo kun gama saisaita wannan al'amarin ya je ya kai ni asibiti. Gaba ɗaya ba na jin daɗi.
Allah ya ƙara sauƙi Hajiya.
Amin amin.
Kana ji, dama na gaya ma. Lokacin da ya dage akan zai auri yarinyar nan sai da na faɗa na ce kar ya auri yarinyar nan. Yanzu ƙarshen da irin wannan matan masu fara kafa ya je aure. Ka duba da ya tsinci kansa a ciki.
Haƙuri za ka yi yaya. Kai kaɗai ka rage wanda za ka iya taimaka mana. Yanzu ma da gurin 'yan sanda nake. Umma ba ta jin daɗi sai sa ta ce ni zo na gaya maka.
Ba damuwa, zan yi iya bakin ƙoƙari na, amma gaskiya gaskiya irin wannan mutum yana faɗan magana ana ƙin jin zancensa.
Anti Maryam,
Ina jin ki.
a halin da ake ciki yanzu, kamfani sun tura an kama Abbas. Yana hannun police.
Shikenan, kin ga ta faru ta ƙare wa an yi wa mai dami ɗaya sata.
Me kike nufi?
Shikenan, kin ga zama ya ƙare tsakaninki da shi. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine aurenki da Abbas ya riga ya zo ƙarshe. Dama shi aure kin san rai ne da shi. Don haka naku ya cimma lokaci.
Anti Maryam, ta yaya kike tunanin zan iya rabuwa da Abbas a halin da yake ciki yanzu? Ba kya tunanin idan na yi hakan duniya tsine min za ta yi?
Ai gara duniya ta tsine miki da ki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu Abbas kin ga ba zai iya amfana wa kansa komai ba, ballantana ya amfana wa wani. Kin ga shikenan gara kawai ya sawwaƙe miki ki je ki samu wanda zai iya kulawa da ke ki aure shi.
Gaskiya Anti Maryam, Abbas ba zai iya rabuwa da ni cikin sauƙi yadda kike tunani ba.
A? Ai kotu za mu kai shi ya rabu da ke ko baya so. Kin ga tashi mu je ki harhaɗa kayan ki ki bar masa gidan. Domin zaman ki a wannan gidan ba shi da amfani. Mu je ki ƙara gaba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu abin da za a yi duk wani abu da kika sani irin gwal ɗinki da atamfofinki sufofin nan ki tashi mu shiga ciki ki je ki tattare shi duk a kwashe a ba za mu bar masa komai ba sai yan komatsai kayansa da ya rage. Tashi mu je da Allah, tashi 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 mu je a tattare su gaba ki ɗaya a ki zauna kina wani abas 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 ɗin me? Allah can mu je.
Ya kuma za a yi. Hajiya, ya kuma muka ji da juya da mai gida.
An gode Allah.
Wato Hajiya, dama tun ɗazu nake ta son ɗan shiga cikin ɗan same ki. Kin ga yau kimanin wata 2 kenan Hajiya, gashi za a shiga na uku kuma albashin na yanzu bi wannan ba. Kuma kin ga da iyalai a gida, shi isa na ce ba ne miki magana.
Ni za ka samu?
Dalla ta malam haka dakata. Da za ka ci ta baka wani kuɗin aiki ta ɗauke ka aikin? Ka bari wanda ya ɗauke ka aikin ya biya ka mana. Kaga ita ma tafiya za ta yi. Kai ma don haka ka tattara kayanka ka tafi.
Hajiya, ai yanzu idan aka ce in ban nan wurin Hajiya, to ina za ni? Da mai gida an saba tun ana rayuwa iya ne.
Kaga dakata, kaga. Sai ka je ka nemi aiki a wajen mutanen da ba su san zafin kuɗi ba. Kaga mu mun riga mun gama, ba ma buƙatar mai gadi. Ke ka aiki sai lalle dole sai ka.
Ki dalla yi mana shiru dalla yabba na iya.
Kai, antin nawa?
Ki dalla ita ɗin tu'uwa ta ce. Ki dama ni ba ƙaunar ki nake ba, wace ke da ake wani zo ki ce wani mene wannan? Kin ga dalla ma ware. Aka ce ki ware.
Allah ya shirye ka.
Na da gargaje ki, dama ni ba ƙaunar ki nake ba, ina ganin ki kin zubin munafukai. Na da gargaje ki munafuka, ni tun da kike zuwa dama ni ba ƙaunar ki nake ba wannan.
Allah ya shirye ka.
Shi ta ce ki ta buga ina jin ki bana buɗewa munafuka, ba ki da komai, kin ga yarinya da iya ne. Ta zo ta na zige ta. Kai ka gani fa in ba da gargaje ta ba ma ni iya ne wallahi.
Aliya, yanzu ina tsare a wannan wurin tsawon kwana 2, amma baki zo kin duba ni ba sai yanzu.
Ka yi haƙuri Abbas. Gani na yi ko da na zo bani da wani abin da zan iya taimaka maka da shi. Shi yasa na ga zuwan nawa bayi da amfani.
Yana da amfani Aliya, wallahi yana da amfani. Domin lokaci ne da nake buƙatar ki a kusa da ni, lokaci mara daɗi, kamar yadda muka zauna a lokaci mai daɗi tare da ni da ke.
Kin ga ni fa kyamar gurin nan nake, don haka ki yi ki gaya masa abin da ya kama mu bar wajen nan.
Abbas, ka yi haƙuri. Don a daidai wannan lokacin ba zan iya rayuwa da kai ba. Don Allah ka taimaka kawai ka sauwaƙe min in yi tafiya na.
Aliya, ba sai kin bani haƙuri ba. Kamar yadda kika amince da ni farkon haɗuwar mu da ke, kika yadda za ki zauna da ni da daɗi da ba daɗi. A yanzu ma ba zan matsa miki ba. Idan har kika zaɓi cewa rabuwa mu da ke shine abin da zuciyarki ta fi so, zan sake ki. Aliya, na sake ki. Amma ina so ki sa a ranki cewa idan duniya ta samu labarin soyayyar mu, wallahi duk duniya babu wanda zai yarda cewa akwai wata soyayya a doron duniya nan.
Aman can babu shi.
Aliya, kuma ina so bai kamata ki haɗa rayuwarki da wannan mara mutuncin 'yar uwar taki ba.
Kai?
Ni dama tun lokacin da na ga ta manne miki, wallahi na tabbata wata rana sai ta lalata miki rayuwa.
Ni ce mara mutuncin?
Kina da mutuncin ne? Kina da mutuncin ne?
Dakata Abbas, ka daina zagar min ƴar uwa kana ce mata bata da mutunci. Bata da wani alaƙa da sakin da ka yi min, ni ce nan na yi ra'ayin kaina.
Allah sarki, Aliya, yau a karo na farko kin mun ƙarya. Na tabbata wannan ba Aliya ta bace. Wannan ba Aliya da na zauna da ita a matsayin matata bace. Ina so na gaya miki wani abu. Wallahi, wallahi duk daren daɗewa wata rana za ki nadama abin da kika yi a gare ni. Ta kuma.
Kai da Allah, wannan tatsuniya ta isa haka.
To mu tafi da Allah.
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan.
Ni gani nake kamar baran ƙara samun wani namiji ya so ni kwatankwacin yadda Abbas yake yi ba.
Ke da Allah ta. So kuma. Wa yake wani so yanzu? Ai yanzu kawai mu tafi ƙarfin komai in gaya miki ya zama na kina da kuɗinki a hannunki Hajiya, to shine za ki ga namiji yana binki, amma ba wani magana so ba. Wa yake wani so yanzu?
Ni dai Allah ya saka wata rana in yi nadama don Abbas haka ya faɗa.
Nadama. Ai in dai za ki bi kan turba abin da na ɗora ki, na tabbata ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba. In dai ina tare da ke, in dai na baki shawara kin karɓa, to ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba. Ke dai kawai ki bi abin da na ɗora ki akai shine magana. Kawai.
Wannan matsalar Da yake fuskanta, na riga na yi ƙoƙari na ga wanda ya kamata a ce za a gani. Kuma in Allah ya yarda ina ganin matsalar ta wuce. Domin kamfanin sun yarda cewa zai ci gaba da yin aiki, su riƙa biyan, ya dinga biyan sa akai-akai har ya gama biyan abin da suke bin shi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ai barin ga mana abu da sa'a bai wallahi yayi sa'a, yayi sa'a, suna jin daɗin aikinsa, sun ce gaskiya yana ƙoƙari wajen aiki. Abin da yasa kenan. Sannan kuma kaga su Umma da ƴan uwa gaba ɗaya dole sai an gane cewa bai kamata a dinga ɗora mai nauyin da ya fi ƙarfinsa ba.
Ai ba ma sai an faɗa masa ba, da kansa zai gyara. Mu ma kuma a matsayin mu na 'yan uwansa dole za mu rage, ba za mu dinga ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfin samunsa ba gaskiya.
Shine. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Alhamdulillah, sai mu ƙara yi wa Allah godiya. Abbas, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya kuɓutar da kai daga cikin wannan halin. Saboda haka wannan ya zama ishara a gare ka. Ka gane ko? Nan gaba sai ka kiyaye, ka san irin mutanen da za ka hurɗin rayuwarka da su.
To yanzu Hajiya ba gashi ba, yarinyar da yake nuna ya fi santa, ya fifita ta akan kowa, ita ta fara watsa masa ƙasa ido.
Ai ka ƙyale ta kawai. Ai duniya ce. Ta fi ga ruwa jima. Ta je duk abin da ta yi kanta ta yi wa, sai ta saurari abin da zai biyo bayanta a gaba.
To gaskiya Hajiya ya kamata ya ƙara samun sabuwar abokiyar zama, saboda ba zai yiwu ya zauna haka ba.
Jazuli kenan, kai yaro ne kuma kai baka san me na gani ba, ko kuma in ce baka ji me na ji ba. Aure zan yi aure dole, amma gaskiya Umma ba yanzu ba, saboda ni wallahi gaba ɗaya matan ma fa tsoron su nake ji. Dan sai dinga ganin ko duk wacce na ɗauko ma za ta dinga min abin da irin abin da Aliya ta yi min ɗin. Wallahi tsoron su nake ji Umma.
Wa ya gaya maka bar na gabas take? Ai ana nuna maka kana a'a. Ana ce maka ga annabi kana rintsa ido. Yanzu ka gane gaskiya ko? To saboda haka aure shine cika da kamala da mutuntaka ta ɗa namiji. Idan ɗa namiji bai aure ba ko zai haura shekara 30, in ya kai 40 sai dai a ce mai tuzuru. Amma yanzu fa tun da ka yi aure sunanka gwauro, saboda haka ba zai ka ci gaba da zama a matsayin gwauro ba. Dole ne a nemo mai hankali, mai nutsuwa, ba waccan irin waccan da muka yi ta fama da ita ba.
Insha Allah.
Ana baka kana ƙin karɓa. Ka kwantar da hankalinka, ka tsaya tsayawar daka, ka nutsu. Ba kowa ne ya zama duba a zama hali ɗaya ba. Ko cikin ku ɗaya da mutum zaka ga halinsa daban naka daban. Ba zai a ce duk mata halinsu ɗaya ba. Saboda haka masu hankali nutsatsu suna nan a gefe guda a zaune. Yawwa, dole ne a yi aure.
To Hajiya ai ga yarinyar na ƴan maƙociyar mu, ai tana son shi.
Kai.
Wace ce?
Yarinyar na Ummi.
Alhamdulillah.
Kai, kai.
Yarinya ku mai hankali. Ai baka san wani abu ba. Zama lafiya lau in gaya maka. Saboda tun da aka faɗa na ji abin ya yi min. Ai dama wancan tun da aka faɗa bai yi ba, kaga ko da al'amari ya kasance.
Gaskiya ne.
Yawwa, alhamdulillah. To ya za a yi aje a same ta?
Insha Allah ma, insha Allah za a yi. Amma Umma kin san addu'a ki ta yi tasiri fa. Allah da ba da haka ba da sun garkame ni.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Hajiya, nawa gwangwanin gyaɗa?
Wannan 50, wannan 20, wannan kuma kullum 20 20 ne. Wanne kake so?
A kowanne ma, amma ni da mai gyaɗan nake son haɗa in siya.
Ban gane hadda mai gyaɗa ba, me kake nufi?
Ban gane wa kika ne ba, ke ba wayayya ba ce?
Ka ga malam, idan za ka sayi gyaɗa ka saya, in ba za ka saya ba kuma ka ban waje.
Amma ina ganin ki wayayya kuma ki ce wani san in ba ki gaskiya ni ban san gyaɗan ba, bari in je abu.
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan. Alƙawarin ki shi na riƙe, zo ki riƙe a soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas, dama kana nan ba a kai ka prison ba?
Ina nan Aliya, ba a kai ni prison ba. Kuma zancen da nake miki yanzu na koma aiki na a matsayina da nake a ofis ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ai motar ka ce.
Dama ya kalli ne ya siya. Da aka yi settling aka dawo da komai daidai ya daman da kayata.
Rayuwa ke. A dama na gaya miki za ki da na san abin da kika aikata. Kuma gashi ranar ta zo. Aliya kenan. Ina filayen da kika saya ba tare da sana na sani ba? Ina kuɗaɗen da kika iba kika ɓoye ba tare da na san kin ɓoye su ba? Suna ina?
Anty Maryam ta cuce ni, ta jefa ni cikin sabon rayuwar da ban saba ba. Filaye komai ya ƙare. Abbas, don Allah ka taimaka ka yafe mu. Ƙarshe iyayena ma sai da ta raba ni da su. Abbas, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Kin ga, ni wallahi ba abin da yake damuna. Kuma ni ai taimako na kika yi. Saboda da baki mun abin da kika mun ba, da ba zan gane halin dan adam ba. Da baki mun abin da kika mun ba, da ba zan zauna da tunanina da hankalina na yi tunanin cewa dan adam zai iya canjawa ba. Kuma ba zan koyi darasin da na koya a tattare da abin da kika aikata min ba. Tabbas na ji tausayin ki a halin da na ganki kina sai da gyaɗa a rana a titi. Aliya, ke ce kike sai da gyaɗa a rana a titi. Wala na ji tausayin ki. Amma abu ɗaya ne zai sa ba zan iya mai da ke gidana ba a matsayin matata. Wallahi na san iyayena da ƴan uwana ba za su taɓa yadda na mai da ke ba. Abin da nake so da ke dai kawai sai dai ki haƙuri. Idan kina da buƙatar wani taimako a gurina ko yaushe ne is free. Za ki iya zuwa, ban fito da kuɗi a nuna ba, amma ga wannan. Ki ɗan siya wani abu. Allah ya kyauta.